Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kuna tare da Hausa English TV. Idan a yau ka fara shigowa wannan tasha tamu mai albarka, tashar Hausa English TV, to ka danna subscribe, daga nan kuma sai ka danna ƙararrawar tunatarwa domin da mun ɗora sabo sai a sanar da kai. Sunana Abubakar M. Usman, and today our lesson will continue from where we stopped yesterday. If you could remember, yesterday we stopped at eight letters word, and today we are going to continue from nine letters word. Ma'ana yau za mu ci gaba da darasinmu wanda yake ɗauke da kalmomi, ma'ana waɗannan su ne kalmomi masu haruffa tara-tara, shine sai a ce nine letters, ma'ana shine haruffa tara-tara, words kuma shine kalmomin kenan. Ma'ana in ka lissafa za ka ga ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara. Ma'ana shine letters, nine letters. To ita kuma wannan ɗin gabaki ɗayanta sai a ce word, ma'ana kalma kenan. Shi yasa ta ɗaya classroom, classroom, classroom shine aji. Sai kuma na biyu yesterday, yesterday ma'ana jiya. Sai na uku aeroplane shine jirgi, jirgin sama. Sai na huɗu beautiful shine kyakkyawa. Sai na biyar delicious, ma'ana haɗaɗɗe, kamar abinci wanda ya yi daɗi, sai a ce delicious food. Sai na shida dangerous, ma'ana abu mai hatsari. Wataƙila in dabba tana da hatsari sai a ce dangerous animals, ma'ana dabba mai hatsari. Sai na bakwai brightest. In aka ce brightest shine abu mai haske. Muna da light, light shine haske irin na lantarki. Shi kuma brightest ko kuma bright shine haske irin na wata. To nan sai aka ce brightest, ma'ana haske irin na wata sosai. Sai kuma na takwas cleverest. Cleverest daga clever ne, clever mai wayo. In aka ce cleverest, shi kuma ana nufin mafi wayo. Sai kuma na tara sunflower, ma'ana flower wadda ake cewa flower rana, ita ce ake cewa sunflower, irin flower nan da ake mai da ita. Sai kuma na 10 education. Education ma'ana ilimi. Za ka iya cewa education, ma'ana in kana nufin education, saboda mostly wajen sautin D a Turanci mukan bata sauti kamar na G sound. Misali, in za ka ce mutum guda ɗaya sai ka ce individual, individual. Kaga a nan ka ba wa D sautin G. Haka ma misali in za ka ce usually, ko da yake nan namun is normally ma, ba sai mun faɗa ba. Akwai during, shi ma wannan during yawanci mukan ba da sautin G, shi yasa a nan D ɗin yawanci sai mu ba ta sautin G, sai mu ce education, ma'ana ilimi. So ga kalmomin nan a cikin jumla, ma'ana duk inda muka ja ma layi muna nufin nan ne kalma wadda take da harafi tara, ma'ana ita ce nine letters word kamar yadda muka faɗa a baya. Na ɗaya aka ce the pupils are in the classroom, ma'ana the pupils shine ɗaliban. Ɗalibai na firamare su ake ce ma pupils. Ɗalibai na secondary har ya zuwa jami'a su kuma sai a ce musu student, shine ɗan bambancin. Ma'ana sai a ce students. Shi kuma ɗalibi na firamare abin da ya yi ƙasa har kindergartens su kuma sai a ce musu pupils. Ma'ana nan dai sai aka ce the pupils, ma'ana ɗaliban, are in the classroom, ma'ana suna cikin aji na karatu. Sai na biyu the aeroplane, ma'ana jirgin saman, will fly tomorrow, zai tashi gobe. Kaga a nan shine nine letters word ɗinmu. Sai na uku the garden, ma'ana lambun, shine garden, lambu wanda ake adon gida da shi ko ake wannan da shi, sai a ce garden.
The garden has beautiful flowers, ma'ana garden ɗin yana da fulawoyi masu kyau. Nan beautiful, za ka iya cewa beautiful. Nan wajen ful ɗin kar ka faɗe shi gabaki ɗaya, ana ce masa schwa, sai ka ce ful, kamar O haka za ka furta shi. Beautiful, kar ka ce beautiful. Beautiful shine beautiful flowers, ma'ana yana ɗauke da fulawoyi masu kyau. Sai na huɗu, we always, ma'ana ko da yaushe, eat delicious food, muna cin abinci mai daɗi, ma'ana haɗaɗɗen abinci wanda ya yi daɗi, shine sai a ce delicious food. Delicious, ba yos ba, delicious. Nan yawanci daman na faɗa cewar a Turanci duk kalmar da ta ƙare da ous, yes ake ce mata. Delicious, kamar irin dangerous, duk haka ake faɗa. Sai na biyar aka ce be careful, ka kula, of a dangerous animal, ma'ana ka kula da dabba mai hatsari. Kaga nan dangerous. Sai na shida aka ce this is the brightest moon, wannan wata ne mai haske, than others, ma'ana fiye da sauran. Sai na bakwai, Musa is cleverest, ma'ana Musa ne mafi wayau, than Abdul and Aisha, ma'ana fiye da Abdul da Aisha. Ma'ana nan cleverest ana nufin mafi wayo. In aka ce clever, mai wayo, amma aka ce cleverest, to mafi wayo, wanda ya fi kowanne wayo. Sai na takwas, we make oil, ma'ana muna yin mai, from a sunflower, ma'ana daga sunflower. Sai na tara, education, ma'ana ilimi, is important for all, yana da matuƙar muhimmanci, for all shine ga kowa. Sai na 10, I met my teacher yesterday. I met, na haɗu, past ne na meet, ma'ana in na ce za mu haɗu sai in ce we shall meet, amma in mun riga mun haɗun sai ya koma met. I met my teacher yesterday, ma'ana na haɗu da malamina yesterday, ma'ana jiya. Wannan shine ƙarshen darasinmu. Ga waɗanda suke so za su bi mu ta WhatsApp number ɗinmu, ita ce 08039448974. Idan kuma daga wajen Najeriya kake, sai kai amfani da +234, sai ka sa 803944894. Ni kuma sunana Abubakar M. Usman, and I'm saying have a wonderful day.